Matar so ce, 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 matar so.
Ke Aisha.
Na'am, Umma.
Ina zaki je?
Umma, dama.
Tambayar ki nake yi, ina zaki je, baki bani amsa ba.
Daman gidan su Halima zan je.
Wannan kuma tsohon zancen yaushe kika fara yin sa? Ai tsohon labari ne wannan. Ai ke da Halima rayuwarku ta sha bamban. Rabanki da Halima, ai tun Halima tana zuwa cikin gidan nan, ta zo ta ɗauke ki ku tafi Islamiyya. Tun da kika ce ke kin daina, ba zaɓin da kika yi wa kanki ba kenan, ta sake neman ki? Ai ba ta sake neman ki ba ko?
Umma, wallahi.
Dakata. Wallahi me? Rantsuwar ki ɗin banza, rantsuwar ki ɗin wofi, wanda ko nan ƙofar ba za ta je ba? Hmm? Kina rantsuwa akan ƙarya? Ke wato rayuwar da kika ɗauka kanki kenan ko, Aisha? Saboda babu wanda kike ganin sa da ido da mutunci. Duk abin da kika sa kanki a cikin gidan nan shi kike yi. Ki fita lokacin da kika ga dama kuma ki dawo lokacin da kike ra'ayi. Saboda ke an ɗaure miki gindi. Kin ɗauki rayuwa kin mai da kanki sai ka ce wata mai zaman kanta a matsayinki na yanda shekarunki suke? To ina magana kina sunkuyar da kai. Inda a ce yanda kike sunkuyar da kai haka kike jin magana ta a matsayina na mahaifiyarki, wallahi da wani abu baki yi shi ba, Aisha. Ina so in gaya miki, wallahi ki bi duniya a sannu. Kuma ko kina so ko ba kya so, ba ki da wanda tafi ni. Haka kuma duk abin da za a yi ba mai gaya miki gaskiya kamar ni. Da haka in kin ga dama ki ɗauka, Aisha, in baki ga dama ba ki bashi. Ki ɗauko kanki abin da kika ga za ki iya yi a rayuwa. Tunda haka kika zaɓa kanki. Ba abin da zan ce miki illa iyaka Allah ya shirye ki in za ki shiryu.
Aisha, kar ki Duniya.
Ki je ki ci gaba da yi.
Aisha, budurwar wawa duniya. Ba kwaba, ba harara ba.